Yanzu ku duba abin da aka yi a garin Jos, Plateau. Ku duba wannan abu, wannan abu, abun kunya, abun baƙin ciki. Kurun wasu mutane ba a san su ba a cikin gari su zo su kakkashe mutane kuma su gudu su tafi. Kuma ina kira ga musulmi 'yan jihar Filato da su kansu Kiristoci, ku sani wallahi wannan shiri ne ake dan a haɗa ku faɗa. An yi an yi Filato ta kama da wuta, an yi an yi Filato ta wargaje, an yi an yi Filato a kasa zaman lafiya. Wai ɗan wannan ni'iman zaman lafiyan da kuka samu a waɗannan 'yan shekaru shine ake muku baƙin ciki, ana so a wargaza muku shi. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Filato, ka nutsu, ka zama wayayye. Mun ji bayananka, mun ji maganganunka, ka zama wayayye, kaka bari a sa jihar ka cikin tashin hankali da zuban jini da kamawa da wuta. Duk inda za ka yi, ka yi adalci, ka duba dukkan ɓangarorin nan gaba ɗaya. A cikin wannan ɓarin jini da aka yi, an kashe Kirista, an kashe wanda ba musulmi ba, an kashe musulmi. Har yanzu ba a ma gama gano wasu adadin mutanen da aka kashe su ba. Wasu kuma an yi musu ɗin sun ɗauki mataki, sun ɗau fansa da zato da rashin tabbacin waye musu, kawai su zo su yi ta kashe mutane. To wannan abin shi ake nema, revenge shi ake nema. Daga Filato ta ɗauka, sai a jona wa Bauchi. Daga Bauchi ta ɗauka, sai a jona wa Jigawa. Daga Jigawa ta ɗauka, sai a jona wa Yobe. Daga Yobe ta ɗauka, sai a jona Maiduguri, daman tana da shi. Daga nan sai a yi Kano, sai a yi kaza, sai a yi kaza. Shikenan su bunka mana wuta, su halakar da mu kawai gaba ɗaya, mu yi ta kashe junanmu gaba ɗaya. Abin da ake nufa kenan, abin da ake nufi kenan. Da haka 'yan Najeriya, ku waye, masu addu'a ku ci gaba da addu'a, wayayyun ciki ku fito ku rinka bayani wa mutane. Mutane suna buƙatar bayani da sharhi su fahimta. Na ji daɗin abin da wasu daga cikin Kiristocin jihar Filato suka fito suna yin bayani cewa su fa sun fahimci wannan abin nema ake a haɗa su faɗa da 'yan uwansu wanda garin zaman gari ya haɗa su musulmi. Na ji daɗin wannan bayani, amma akwai ashararai kuma marasa albarka da su daɗa hura wutan abin suke yi. Bai da kyau wannan. Da aka ku 'yan arewa ku sani fa ku target ne, da musulminku da wadda ba musulminku ba. Ku mai da hankali, ku ƙara nutsuwa.